Mahmud Lalo ne tare da Murtala Faruk Sanyinna da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Yau Juma'a 2 ga watan Yunin shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Murtala da kanin labaran duniya.
Manyan 'yan majalisar dattawa biyu na jam'iyyar Democrat sun kira ga gwamnatin shugaba Biden da ta goyi bayan kafa kotun musamman domin hukunta shugabannin Rasha kan mamayar da suka yi wa Ukraine. Masana sun bayyana yiwuwar China ba za ta ɗauki kowane mataki kan Koriya ta Arewa ba, ko da kuwa Pyongyang ta yi yunkurin sake harba tauraron ɗan adam na leƙen asiri karo na biyu. Kusan mutane dozin biyu suka mutu sakamakon annobar kwalara a wajen babban birnin Afirka ta Kudu, yayin da wasu ɗaruruwa kuma suke kwance a asibiti.
To, kanin labaran duniyar kenan.
Ya ce ya lura babu haɗin kai, akwai gaba, akwai gasa, akwai halin rashin jituwa, kuma shi baya so wannan abu, ba zai iya aiki a cikin wannan halin ba.
Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkar tsaro, Janar Babagana Monguno mai ritaya kenan, yake karin haske kan taron da manyan hafsoshin tsaron Najeriya suka yi da shugaba Bola Ahmed Tinubu. A Ghana kuwa, jama'ar ƙasar ne ke ci gaba da nuna alhini da bayyana irin tasirin rubuce-rubucen Farfesa Ama Ata Aidoo, fitacciyar marubuciyar nan da ta rasu a tsakiyar makon da ya gabata. Wato wannan mako, za ku ji ƙarin bayani. Muna kuma tafa da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara zai gabatar mana. Amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Manyan 'yan majalisar dattawa biyu na jam'iyyar Democrats sun yi kira ga gwamnatin shugaba Biden da ta sauya salo ta kuma goyi bayan kafa wata kotun musamman ta Majalisar Ɗinkin Duniya domin hukunta shugabannin Rasha kan mamayar da suka yi wa Ukraine. A jiya Laraba, Ben Cardin da Tim Kaine, dukansu 'yan kwamitin majalisar dattawa na hulɗar ƙasashen waje, sun fito da wata matsaya ta yin kira ga gwamnatin wadda ta yi wato da ta yi amfani da matsayinta domin kaɗa ƙuri'ar goyon bayan kafa kotun hukunta manyan laifuka ta musamman ta ƙasa da ƙasa domin hukunta shugabannin ƙasar Rasha da suka jagoranci yaƙi da Ukraine. Wannan matakin yana ƙarfafa da daɗaɗɗiyar buƙatar Ukraine, wato kafa wata kotu ta musamman kan laifin cin zali na Rasha, wadda babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya zai jagoranci kafawa ya kuma tattauna tsakanin Ukraine da Majalisar Ɗinkin Duniya. A dokar ƙasa da ƙasa ana hukunta laifin zalunci banban da laifukan yaƙi da laifukan cin zarafin bil'adama ko kisan ƙare dangi. To amma gwamnatin Biden ta fi karkata kan wani tsari na hukunta laifukan zalunci wanda ake bayyanawa da tsarawa, shiryawa, ƙirƙirawa ko aiwatar da wani aiki na cin zali kamar wato kai mamayar soji. Akwai yiwuwar China ba za ta ɗauki kowane mataki kan Koriya ta Arewa ba, ko da kuwa Pyongyang ta yi yunkurin sake harba tauraron ɗan adam na leƙen asiri bayan da ta kasa a yunkurinta na farko, kamar yadda masana suka bayyana. Yar uwar shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un wadda ke da ƙarfin faɗa, Kim Yo Jong, ta ce gwamnati za ta yi yunkuri karo na biyu na harba tauraron ɗan adam ɗin na soji nan ba da jimawa ba. Ta faɗa ta hanyar kamfanin dillancin labaran Koriya ta Arewa KCNA a jiya Alhamis cewa idan har aka kakaba wa Koriya ta Arewa takunkumin harba tauraron ɗan adam, to kamata ya yi a yi Allah wadai da waɗanda Amurka da sauran ƙasashe suka harba. Kalaman nata na zuwa ne bayan da rokar harba tauraron ɗan adam na Koriya ta Arewa ƙirar Chollima 1 ta sami tangarɗa ta kuma fada a cikin teku a yammacin Koriya ta Kudu a ranar Laraba. Kusan mutane dozin biyu suka mutu sakamakon annobar kwalara a wajen babban birnin Afirka ta Kudu a cikin makon da ya gabata, yayin da kuma wasu ɗaruruwa suke kwance a asibiti. Yayin da cutar ta kwalara da ake kamuwa da ita ta hanyar shan ruwa ta zama ruwan dare a wasu sassan nahiyar Afirka, a ƙasar Afirka ta Kudu da tafi kowa yawan masana'antu a Afirka, wani abu ne da ba sabon ba. Wata ƙungiya mai zaman kanta, Gift the Givers, tana ƙoƙarin shawo kan yaduwar cutar ta hanyar rarraba dubban kwalaben ruwan sha masu tsafta da sauran tallafi ga al'umma da makarantu, kamar yadda jami'in ƙungiyar Clifford Mabe ya bayyana. Gwamnati ta samar da sansanin killace waɗanda suka kamu da cutar domin rage yawan cunkoso a asibiti.
To, nan ba da jimawa ba za mu kawo muku karashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu duba wannan rahoton. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jaddada wa hafsoshin tsaron ƙasar cewa shawo kan matsalar tsaron Najeriya zai yi wuya muddin babu haɗin kai a tsakanin hukumomin tsaron ƙasar. Tinubu ya bayyana hakan ne yayin ganawarsa ta farko da hafsoshin tsaron ƙasar a ranar Alhamis, inda ya ce za a yi wa tsarin tsaron Najeriya garan bawul domin ya dace da zamani.
Bayan taron, mai baiwa shugaban Najeriya shawara a fannin tsaro, Janar Babagana Monguno, wato mai ritaya, ya yi wa wakilinmu Umar Faruk Musa ƙarin bayani kan yadda taron ya gudana.
Duk abin da ya kamata ya yi, an dai yana da ƙarfi da ikon yin wayannan abubuwa, zai yi domin jami'an tsaro su samu sa'idan yin aikin su. Ya ce ya lura babu haɗin kai, akwai gaba, akwai gasa, akwai halin rashin jituwa, kuma shi baya so wannan abun, ba zai yi aiki a cikin wannan halin ba. Domin a yanzu illolin da ke fuskantar mu suna da yawa, kuma a yaƙen ta'adda, masu satan mai da sauransu, yana buƙatan haɗin kai. Ya ce duk abin da za mu yi mu samu haɗin kai. Shi baya so ya aiki da irin wannan philosophy ɗin. Shi philosophy nashi na yaƙin zamani ne, sai an samu matattara guda ɗaya, kowa ya haɗa kai, sannan a ci gaba da abin da za a yi.
To amma tun da farko a jawabinsa da yawan 'yan ƙasa ya nuna cewa za a sabunta ko yi wa tsarin tsaro garan bawul ta yadda za a kawo zamani ko abubuwa kimiyyar zamani gurin wannan yaƙin. Wannan magana ta fito a wurin ganawar ku?
Wannan mitin ɗin da muka yi na kamar sanin juna ne, kowa ya ga kowa, ya ji daga wurin kowa da ɗaya da ɗaya. Daga baya za mu yi babban mitin wanda kowa zai zo da cikakken bayanai. Amma ya ce shi zai mai da wannan yaƙin mu samu sauƙi ta hanyar na'urorin zamani da kuma inda ake yaƙin zamani.
Idan yana magana na'urorin zamani da yaƙin zamani, a fahimtar ku me yake nufi?
A fahimtar mu ba ma na'urorin ba ne, inda aka tsara jami'an tsaro ne, inda masu tattara bayanai da masu zuwa cikin daji su yaƙin, kowa ya san aikin da yake yi, kada ka shiga aikin wani, na ɗaya. Kuma in kana buƙatan abu dole sai da hujja. In baka buƙatan wani abu wanda ba ɓangaren ka ba ne, ba zai ma kula da kai ba. Duk abin da ake so, amma za a samu matattara guda ɗaya a ba shawara a samu wayannan na'urorin zamani. Kuma abin da ni na fahimta, kila ya ga cewa da kayan da kuɗaɗen da aka bayar, kila da a ce akwai na'urorin zamani wanda ya kamata ya yi amfani da su, kila ba za mu shiga wannan halin ba.
Don haka za a shigo da waɗannan na'urorin zamanin ne, ko kuwa akwai wani tsari suna cikin Najeriya ne ba a amfani da su, ko kuwa menene za a yi domin samar da tsaron nan ya zama muhimmin abu da ke gaban shi, tunda ya ce shine abu mafi muhimmanci a gwamnatin shi da zai fara?
Abin da yake nufi, in muka zo taronmu na biyu da shi, kowa zai fito ya ce ga abin da nake da shi, ga lokacin da muka samu, ga nasarar da muka yi akan amfani da wannan na'uran ko makamai ko meye. An ya ga cewa shi bai gamsu da wayannan abubuwa ba, zai zauna ya duba abin da ake buƙata. Dan duka jami'an bukatansu abu guda ɗaya da dukansu za su taru su yi amfani da shi, ba wai kowa zai zo yana bukatan abu guda ɗaya da ya kamata a yi amfani da shi, kowa yana da shi. A fahimta na, ya ga cewa kamar akwai na'urori na musamman na zamani wanda ya kamata a yi amfani da su a sirrance a samu kan wannan abun, amma babu su.
Mai baiwa shugaban Najeriya shawara a fannin tsaro, Janar Babagana Monguno mai ritaya kenan. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Gwamnatin ƙasar Zimbabwe ta ɗauki matakai da dama da ta ce za su ƙara buƙatar kuɗaɗen ƙasar da kuma ƙara darajar su, kazalika da magance yawan buƙatar dala Amurka. To sai dai masana tattalin arziki na cewa sababbin matakan ba za su yi aiki ba, domin 'yan ƙasar sun dawo daga rakiyar kuɗaɗen ƙasar da darajar su ke ci gaba da taɓarɓarewa. Daga cikin matakan da ministan kuɗin Zimbabwe Mthuli Ncube ya bayyana, dukkan hukumomin gwamnati za su karɓi akasarin kuɗaɗen su ne da kuɗin ƙasar da ake kira bond ko kuma dala. Ya bayyana cewa haka kuma za a biya dukkan wani haraji ne da kuɗaɗen ƙasar idan ka ɗebe wasu abubuwa kalilan na musamman. Tun sa'ad da aka ba da sanarwar, darajar kuɗin ƙasar ta ƙara faɗuwa daga 1,900 zuwa 2,600 akan dala Amurka a kasuwar hukuma, yayin da a kasuwar bayan fage kuma ta ninka da kusan kashi 100, lamarin da ya sa farashin kayayyaki ya yi tashin goron zabi. Tuni kuma da jama'ar ƙasar ta Zimbabwe da 'yan kasuwa suka soma ƙauracewa kuɗaɗen ƙasar saboda wannan matsala. A ƙarshe, yayin da barazana wato bazara takan kama a ƙasar Sweden, hayakin taba sigari ya kau a wajen gidajen sayar da abinci da mashaya.
Ƙasar ta Sweden, wacce ta fi kowa ƙarancin shan taba sigari a Turai, a yanzu tana dab da ayyana kanta a matsayin ƙasar da ba a shan taba sigari, wadda ke nufin tana da masu shan sigari da adadinsu bai kai kashi 5% na yawan jama'ar ƙasar ba. Wasu masana sun ɗora alhakin nasarar da aka samu kan yekuwa da kuma dokoki na tsawon gwamman shekaru, yayin da wasu kuma ke nuna yatsa kan yawaitar snus, wani nau'in taba mara hayaki da aka haramta a wasu wurare a Turai, amma ana fataucin sa zuwa cikin Sweden a zaman wani zaɓi daga taba sigari. Ƙasar na dab da cimma matakin na kashi 5%. Alƙaluman ma'aikatar lafiya ta Sweden sun nuna adadin shan taba sigari a rana ya kai kashi 5.6% a shekarar da ta gabata.
A gaida Murtala Faruk Sanyinna da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu leƙa Ghana, inda jama'ar ƙasar ke ci gaba da bayyana alhininsu da irin tasirin rubuce-rubucen Farfesa Ama Ata Aidoo, wacce ta rasu a ranar Laraba. Ama ta rasu ne tana da shekaru 81 bayan rashin lafiya da ta yi fama da ita. Daga Accra ga rahoton da Hawa Abdulkarim ta aiko mana.
Shahararriyar marubuciyar karangiyar ta rubuta littattafai da dama kamar su The Dilemma of a Ghost, Changes, No Sweetness Here, The Girl Who Can da kuma Anwa. Littattafanta da ya yi suna a Afirka da ma duniya baki ɗaya, wadda zaka samu ana koyarwa ɗalibai a manyan makarantu da jami'o'i a Afirka, shine Anwa. Ta buga littafin Anwa cikin shekarar 1971, kuma an shirya shi da wasan kwaikwayo a gidan wasan kwaikwayo ta Gate Theatre a ƙasar London a shekarar 1991. Amma ta nuna jajircewa da ƙarfafawa matan Afirka gwiwa wajen yin karatu kamar maza. Malama Fafana Ali, marubuciya kuma mamba daga ƙungiyar rubuta littattafai a Ghana, ta ce kasancewarta mace kuma mai sha'awar rubuce-rubuce, littattafan marigayiya ya yi tasiri a rayuwarta.
Ni as Ghanaian, as mace, Ama Ata Aidoo ke zanuwanta ya tanye ni, ya impact life na as a writer, as a young Ghanaian woman. Society in Africa, muna, we are very traditional. Ya taba mun san kamar da ba mace kiya ki komai kika sa ƙarfin ki da hankalinki kika sa cikin kiya ki je. Ta ba mun san kaman zuwa school ba na maza kadai ba ne, na mata duka ne.
Muhammad Mahfuz Bashir, marubucin karangiya kuma malamin koyar da ilimin Turanci, ya yi sokaci mai kyau akan marigayiya Ama Ata Aidoo.
A matsayina marubuci da kuma mai koyar da ilimin rubutun karangiya, muna cikin bakin ciki sosai na nuna rashin babban malamarmu mai suna Professor Ama Ata Aidoo, wannan shahararriyar marubuciya na ƙasar Ghana da ta shahara cikin nahiyar Afirka da duniya baki ɗaya. Ita Professor Ama Ata Aidoo ta samu karbuwa ne daga lafuzzan cikin rubuce-rubucenta da ke janyo hankulan bakakin fata da samun yancin kai daga wani mulkin mallaka. Ta kasance daga fitattun marubuta da ke kishi da nahiyar Afirka da bakin fata baki ɗaya. Rubutunta dai ya zamo abin koyarwa ga matasa da shugabanni da wani da ke da kishin kuɓutar da Afirka a cikin kumci nahiyar Afirka ke ciki. Professor Ata Ama Aidoo ta bar baya da har abada ba za a iya mantawa da ita ba.
Nasiruddin Abdul, matashi da yanzu ya fara rubuce-rubuce, ya nuna mu'amalarta da mutane yana da kyau, wanda yake ganin kowane marubuci mai tasowa ya yi duba da hakan.
Mu'amalanta da mutane, in ta zo ko da kan stage ne za ta karanta nata kasidu ne ko cikin jama'a ne, tun hurtawanta da jama'a ma ya bambanta. Tana matsayin uwa mafi yawan mata, kuma yan uwayenta sun samu abuyan tafiya, saboda kowane lokaci tana samun dama tana yi ma 'yan uwanta nasiha, tana kara musu ƙarfi da ƙwazo.
Muhammad Muftawa, shugaban ƙungiyar Sussex Book Club, shi ko ya yaba da gudunmuwar da ta bayar a fannin rubuta littattafai.
Mutuwan Ama Ata Aidoo wannan babban rashi ne ga literature Africa duka baki ɗaya, domin abubuwan da ta yi in the field of literature and then drama da playwrights da ta zana, ta yi ƙoƙari sosai. She's one of, a mu ce, pioneers, Ghanaian pioneers in terms of literature, yasa ta taka rawa a zo a gani.
Marigayiyar dai ta riƙa muƙamin sakatariyar ilimi a Ghana tun daga shekarar 1982 zuwa 1983 a ƙarƙashin gwamnatin marigayi tsohon shugaban ƙasar Ghana Jerry John Rawlings ta PNDC. Hawa Abdulkarim Yankwani, a Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
Yanzu agogo nan Washington DC na cewa ƙarfe 1 dare ne da minti 15, 5 na safe kenan da minti 15 a Accra, Ghana.
Wato 6 na safe da minti 15 a Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da 60, sai kuma kilohertz 1530 a matsakaicin zango. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kazalika a yaushe muna nan a shafinmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Peter Obi da ni muka ci wannan zaɓen. In dai za a yi gaskiya a Najeriya, in Allah ya so ya yarda za mu shugabancin Najeriya kuma za mu gyara Najeriya.
Ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour kenan ke cewa har yanzu fa suna kan bakar su cewa jam'iyyar Labour ce ta lashe zaɓe, kuma 'yan ƙasa ma za su sha mamaki. Game da sa'ar sallamar saba layar liƙewa kujerar shugabancin Najeriya da Sanata Bola Ahmed Tinubu ya yi kuwa, wasu 'yan Najeriya ne suka fara haska mai yadda ya kamata ya yi mulki.
Mutanen da za a ba su mukami, a tabbatar mutanen na an tantance su, ba wai wani ne wanda kawai in ya zo ya sha shayi Abuja, mutanen ƙauyen suna nan, ministry din yana na, kuma ba gaskiya a ciki.
Ahmed Bola Tinubu shi ne wanda yake da hakkin gaya duniya abin da zai yi wurin ɗaukar abokan aiki, ministoci da sauransu.
Sai dai ganin sabon shugaban ƙasa Tinubu ya sanar da sabule tallafin mai a tare Najeriya, wasu talakawa sun ce ai talakan ƙasan kawai za a ci gaba da tagayyarawa domin shi ne kawai zai dinga jin jiki.
A wannan cire farashin tallafin mai da shi shugaba Bola Tinubu ya yi, mun gano alamun cewa ya shigo da kafar hagu kuma ya fara saka da mugun zare.
Waɗannan fa so mun muka tatso cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa cikin sabon shirin Manuniyan da kuka saba sauraren shi babu wani shamaki. Shiri na 120 cikin jerin shirye manuniyan da ke kawo muku bayanai kabaki kabaki. Batun bikin baje kabaki kabakin bayanan kuma shi yasa ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, Sanata Datti Baba Ahmad ne ya ce har yanzu suna da yaƙinin cewa su za su karɓe shugabancin Najeriya cikin sauƙi.
Mun ce ba a mana adalci a wannan zaɓen da ya gabata ba, abinda doka ya bamu dama mu shigar da kara, mun shigar da kara, muna nan kuma muna jira a dawo mutan Najeriya da haƙƙinsu. Saboda wanda ya kamata a ce ya kare gaskiya, ka ga shi ke kan gaba wajen tabbatar da rashin gaskiya. To wannan maimakon irin mu karaya sai mu ƙarfafa. Na ɗaya muka zo jihar da wanda suka ba yanzu Alhaji Tinubu ya shekara 8 yana gwamna, mu muka ci wannan jihar. Birnin tarayya wanda suka shekara 47 suna neman shugaban ƙasa, su biyun nan ba su ci kashi 25 a birnin tarayya ba, wanda an saba wa constitution ɗin Najeriya. Saboda haka mun ce wannan shugabancin na da rauni. Ina nan kuma bakin abin da na faɗa, Peter Obi da ni muka ci wannan zaɓen. In dai za a yi gaskiya a Najeriya, in Allah ya so ya yarda za mu shugabancin Najeriya kuma za mu gyara Najeriya.
Game da maganar daga karan da wata ƙungiya ta yi wa 'yan arewacin Najeriya kuwa, shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya, Kwamar Jamil Ali Charanci ne ya cire ya tsangaya wa sabuwar gwamnatin shugaba Tinubu cewa ya yi a hankali da ƙungiyoyin da ke ƙoƙarin ganin sun tsaga Najeriya yanki-yanki.
Ya kamata ita OPC ta sani cewa Alhaji Ahmad Bola Tinubu ya samu kashi 30 na ƙuri'an da ya zama shugaban ƙasar Najeriya ne daga arewa maso yamma kaɗai. A arewa gabaki ɗaya samu ƙuri'a 2,500,000 da wasu alƙalumma. Amma a inda ya hito ma, inda aka haife shi a jihohin South West, ya samu ƙuri'a 2,100,000 da wani abu, wanda ya gwada cewa ƙuri'un shi da ya samu ya zama shugaban ƙasa daga arewacin Najeriya ya same su. Saboda haka akwai ban mamaki ƙwarai da gaske a irin wannan lokaci a ce har wata ƙungiya irin ta OPC wadda ta hito kiri-kiri suka yaƙi da wannan tafiya tashi, da su da ƙungiyoyin Yarbawa mu hada a fene fere suka hito suka gwada ba su yi amintar takarar shi ba, ba za su goyi bayan shi ba. Amma a ce yau su ne suke hitowa suna gaya ma wani yanki na Najeriya cewa wai kas su hito su yi magana kan abin da constitution ɗin Najeriya ba su dama su yi. Ya kamata shi shugaban ƙasa ya sani cewa wannan ƙungiyoyi suna nema ne su haɗa shi da mutanen da suka jajirce, suka gwada mai ƙauna, suka gwada mai soyayya a daidai lokacin da yake buƙatar al'umma.
Tun bayan rantsar da gwamnatin shugaban ƙasa Sanata Bola Ahmed Tinubu, wasu 'yan ƙasa suke ganin ya kamata a gaya mai yadda zai murgina gwamnatin don ta tafi akan kyakkyawan tafarki. General Haruna Garba Gololo mai ritaya ya ce idan har za a gaya wa gwamnatin Tinubun gaskiya, ya zama wajibi a shaida mata cewa akwai aiki fa a gabanta ga ɗiɗɗiki.
Yara.
Yara wanda da suka tafi strike na wata 8, yaran mu suna zama a gida na ASUU ɗin nan, ba ma so a sake yi shi. Don dama ya ce shekara 4, shekara 4 ne a kamfen ɗinsa, muna so ya tsaya haka. Sannan mutanen da za a ba su mukami, a tabbatar mutanen na an tantance su, ba wai wani ne wanda kawai in ya zo ya sha shayi Abuja, mutanen ƙauyen suna nan, ministry din yana nan, kuma ba gaskiya a ciki. Na biyu shine tsaro. Tsaro ya tabbatar cewar za a kare mutane, ba kawai sai yayi kamin ya ɗauka sojoji a kai ba. Akwai abin da ake kare proactive, wato kamin ya faru a tsare, ba wai sai an yi ba kuma a ɗauka sojoji kamar bataliya biyu ko biyar a je a ajiye su bayan an riga an gama abin da za a yi. Sannan special advisor on security wanda zai kawo, ya kawo mutum wanda ya san aikin da yake, saboda shugaban kasa ya yi ƙoƙari, amma a wajen na ya dan kuskure, saboda shi wanda aka kawo injiniya ne shi. Ya kamata ya kawo artillery, infantry ko military police ko intelligence. Local government 774 ne, ya kamata 12 yana da report a hannunsa, ba wai sai an yi abu kamin ya bashi report. Kuma ina son local government a ba su kuɗin su direct. Ya lokacin muna na soja ana ba su kuɗin su, yanzu kuma an kawo gwamna sun sa local government aljihu.
Game da maganar mirgina mutanen da za a baiwa mukamai a gwamnatin Sanata Bola Ahmed Tinubu kuwa, shugaban jam'iyyar APC na tarayyar Najeriya, Sanata Abdullahi Adamu ne ya ce ai duk wata damar damƙa mukamai ta shugaban ƙasa Tinubu ce kaɗai, sai dai kawai su su kai mishi ɗauki.
Gwamnati mu za mu sa ido mu ga cewa abubuwan da muka yi na alkawari ba mu kauce ba. Daidai gudun iyawa mu da hali da za mu samu kanmu ciki, za mu yi abin da muka alkawarin insha Allah. A shi Ahmed Bola Tinubu shi ne wanda yake da hakkin gaya duniya abin da zai yi wurin ɗaukar abokan aiki, ministoci da sauransu. Iyakan na shi ne za mu ba dukkan goyon baya da ake buƙata don tabbatar cewa ya yi nasara, ba a samu cikas wurin baiwa 'yan jam'iyya da waɗanda shi shugaban ƙasa zai ga zai iya aiki da su don neman nasarar rayuwar gwamnatinsa. A ɗauki wanda yake ba su rabo a tafiya za su yi su ba shakka. Ba shi ba wanda zai ce zai ɗauki kowa. Amma duk za mu yi na raya ƙasa, za mu yi ne tunanin kowa cikin zuka ce mu cewa duk ɗan ƙasa da ya samu riban abin da gwamnati za ta yi.
Tun kafin tafiya ta yi nisa, maganar sanar da cire tallafin taimakawa wajen sayar da mai a farashi mai sauƙi a Najeriya ta sa wasu 'yan Najeriya sun fara raki. Malam Lawal Umar mai gas da fetur ya ce janye tallafin taimakawa wajen farashin mai alama ce kawai cewa da talaka dai ake son ganin an ɗaura ɗamarar yaƙi.
Bai kamata a ce tun ranar farkon da shi Bola Tinubu ya anshi mulki da ya tafka kuskuren jawabin cire tallafin mai, manyan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa su yi amfani da wannan dama a irin man da suka ɓoye wanda akwai tallafi a cikinsa su fara gallaza ma ɗan Najeriya a wannan cire farashin tallafin mai da shi shugaba Bola Tinubu ya yi a tashin farko, wanda wannan ne yake sa mun gano alamun cewa ya shigo da kafar hagu kuma ya fara saka da mugun zare, ganin cewa tamun salon mulkin sama za a samu matsala, kuma gashi nan tun yanzu an fara samun matsala. In dai ba laifin shi ba ne, yanzu ya fito fili ya gaya ma al'umman Najeriya su wane da su wane ne ake ba tallafi tun a baya, kuma wannan tallafi sun gano cewa na ƙarya ne, shi yasa suka cire. Su yi amfani da EFCC a kama waɗancan mutane, a kama su, a gurfanar da su a gaban kuliya, don saboda al'umman Najeriya su shaida cewa gwamnatin ta shirya za ta yi musu aiki na gaskiya.
Sai dai kuma shi wani mai fashin baki, Dr. Abu Yazid Bashir Rabiu, ya ce dama can babu wani tallafin tallafawa talakawa, ballantana ma a yi maganar cire shin da za ta kawo cacan baki.
Shirin tallafi a wajena waɗannan kuɗi ne da waɗansu suke ɗiba kuɗin shine za a daina ba su. Amma dama ba wani tallafi. Saboda haka ba wani dalili da zai sa a sa mutanen ƙasa su biya, domin na ga shi GMD din yana magana cewa za ta kai ₦750.
Lita ɗaya?
Lita ɗaya ₦750. To shi kuɗin ƙarin mai, illan shi shine idan aka ƙara mai komai sai ya tashi. Kin gani, idan aka yi haka komai zai tashi, wahala zai ƙara abu ne, saboda talakawan Najeriya suna cikin bala'i. To kuma kowace gwamnati a duniya, na ɗan yawace yawace, kowace gwamnati a duniya akwai basic abubuwa da suke wa mutane domin su samu sauƙi, musamman talakawa.
Da duka duka iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan cikin shirin Manuniya na wannan mako. Sai dai kafin mu yi sallama, sai mun sanar da dukkanin masu dafifin dafe madafin iko cewa wa'adin su fa ya fara ramewa tun da an fara ƙirga musu kwanaki. Domin kuwa daga Juma'a nan ma saura kwanaki 1456, domin kuwa sun riga sun lashe kwanaki 4 cikin wa'adin da za su yi akan mulki. Kuma madadin dukkanin waɗanda kan taimaka wajen tabbatar da wannan shirya zo muku, musamman dai abokan aiki Mahmud Ibrahim Kwarin jihar Kanawa da Maman Manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da miliyon da sukan sa wannan shiri ya yi auki. Ni Isa Lawal Ikara da kan shirin gabatar nake cewa sai kun mako idan Allah ya sake sada mu a cikin wani sabon shirin na Manuniya.
To madalla, yanzu kuma ga nasihar Juma'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Halliru Abdullahi Maraya, mai yin tafsirin Alkur'ani cikin garin Kaduna da ke jihar Kaduna, Najeriya. Nasihata ta yau zan yi ta ne insha Allahu akan juriya da haƙuri akan dukan al'amarin da ya zo wa mutane. Manzalla tsira da insha Allah su tabbata a gare shi yana faɗa mana cewa as-sabru diya'un, wato haƙuri haske ne, wato haƙuri da juriya haske ne. Manzalla yana nuna mana cewa duk wani al'amari da ya same mu wanda muka yi juriya muka yi haƙuri a kai, to daga ƙarshe za mu ga haske. Sannan kuma Alƙur'ani yana gaya mana cewa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Lallai tare da tsanani akwai sauƙi, lallai tare da tsanani akwai sauƙi. Wato Allah sai da ya tabbatar mana a cikin Alkurani cewa duk sanda aka samu tsanani, to daga baya in Allah ya so ya yarda sauƙi zai zo. Wato da zai kasance sauƙi wato ya zamana cewa bai zo ba a lokacin da mutane ke buƙata, idan suka yi haƙuri to komai daren daɗewa sauƙi zai zo ya tarar da tsanani ɗin nan. Inda tsanani zai kasance ya shiga wani ɗaki ga misali, to komai daren daɗewa sauƙi zai zo ya fitar da tsanani daga cikin ɗakin da ya shiga. Saboda haka dukkan al'amarin da ya zo mutane su miƙa al'amarin su ga Allah subhanahu wata'ala, su yi haƙuri, su yi ta addu'a ta alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yanzu kuma ga labaran duniya amma a taƙaice.